Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tsaraba. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu, zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo.
Ya yi tafiyarsa. Bayan dawowar su Momi, na faɗa musu abin da ya faɗa. Ta ce kar in damu kaina, ba yin kansa ba ne, kuma babu wanda ya isa. Mugun nufin sa'antu kuwa sai dai ya ƙare musu. Umma kuwa ta ce da ita ya tarar sai ta yi masa rashin mutunci. Mutane wasu kunya bata ratsa su ba. Momi ta hana maganar, ta ce wallahi kar Alhaji ya ji zancen nan.
A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba.
Mu rufe shi a nan. Kishingiɗe nake kan kujera. Ina yi wa Khadija wasa, wani yaro ya yi sallama. Wai in zo in ji AQ. Na yi dariya a raina na ce yau sarautar ce ta motsa, ba zai kira ni ta waya ba ya ce zai zo. Zuciyata ta kwaɗaitu da son ganinsa. Tun kafin na ƙarasa, fuskarsa cikin walwala. Na tsuke fuska ganin ba shi ba ne. Ya juyo da fara'arsa. Ya yi min sallama, na amsa. Ya ce, ‘yar uwata, da fatan na same ki lafiya. Ta ce lafiya, lafiya ka zo mana gida da rana haka? Ya ce ga alama baki maraba da ni ba. Zuwa na yi mu ga juna. Na ce na ji, ka ce dai an turo ka nan ka zo ka ci mana mutunci. To ya isa haka ehe. Ya girgiza kai ya ce don Allah Beauty. Na katse shi da sauri. Ya isa haka, wannan sunan ya fi ƙarfin bakinka. Ya ce ala huturan gimbiya, tuba nake. Juyawa kawai na yi zan shige gida. Ya riƙo hijabi na, na dawo baya. Ya ce don Allah ki saurare ni, ko ba komai ai bai kamata ki wulaƙanta ni ba. Laifin wani baya shafar wani, ni ɗan uwanki ne. Na ce inda hali a sakar min hijabi, ko na yi kama da irin ku ɓata gari. Ya yi murmushin ƙarfin hali. Ƙanwata, ke fa musulma ce, bai kamata ba. Na sake katse shi da faɗin wa'azi ka zo yi ne? Da ka faɗa mini tuni da na sanar da mutane akwai wani sabon shigar addini yana da abin faɗa. Na kuma ɗaga ƙafata zan shige, ya jawo ni baya har sai da na faɗa jikinsa. Raina ya ɓaci matuƙa. Na ce ashe ba karatu ka je Switzerland ba, shashanci kawai ka je. In ba haka ba me kake ta ƙoƙarin haɗa jikina da naka? Ya ishe ka, ni ba ajinka ba ce. Idanunsa sun yi jawur. Nan na shige na bar shi a tsaye. Tsananin son da yake min ya hana shi jin zafin maganganun da na yi masa. Ya fi ƙarfin iyayensa a kansu. Su suka jawo masa baƙin jini a gurina. Duk wulaƙancin da zan yi masa zai jure in har zan so shi. Ni ce rayuwarsa. Tsaye yake ƙofar gidanmu, ya duba wayarsa babu caji, kuma network yana ɗan ɗaukewa. Kawai bari ya sami yaro ya kira masa ne. Yaron da Yaya Abubakar ya aika shi, AQ ya kira da zummar aiken shi. Yaron akwai shegen surutu. AQ ya kawo ₦50 ya miƙa masa da cewa don Allah ya je ya kira ni. Ya ce AQ ne. Yaron ya ce wa AQ yau cikin kuɗi yake, dama ɗazu wani saurayi na ya zo ya je kira na sai da ya bashi kuɗi. Al'amarin ya ƙara tarwatsa ƙwaƙwalwar AQ. Yayin da yaron ya dawo ya shaida masa na ce ba zan zo ba, domin a zatona Yaya Abubakar ne ya sake dawowa yake son na ƙara fitowa, kuma na san AQ ta waya yake kira na, baya aiko yaro. Tun da ya isa gida hankalinsa ya tashi, me yarinyar nan ke nufi? Ba ta son sa ne yanzu? Ya tabbatar wanda ya zo ɗazu Abubakar ne. Ko ta amshi tayinsa ne, matsayinsa na ɗan uwanta. Ya san da wuya ta ƙi yayanta saboda shi. Hankalina ya tashi yayin da na ga har dare ya yi yau. AQ bai zo ba, ba wayarsa. Idan na kira lambarsa sai a ce a kulle take. Har garin Allah ya waye ban rintsa ba. Ina tunani ko lafiya. Ina gama sallar asuba na kira wayar, cikin sa'a ta shiga. Har ta gama kaɗawa bai ɗauka ba. Na kuma kira, yana ɗauka sai ya kashe. To na yi zaton sallah yake ko karatun Ƙur'ani. Sai ban kuma kira ba. Na yi tunanin idan ya gama zai kira. Shiru shiru har yamma bai kira ba. Kuma da na kira baya amsa wayata.
Sai na fara tunanin ko wayar ta faɗi ne. Ban dai yi saurin kama shi da laifi ba. Na kuma kira, da ya ƙi amsawa sai ya kashe wayar baki ɗaya. Na ji kamar in ɗora hannu a ka in ta rusa kuka. Baƙin ciki ya dame ni, ko dai yanzu AQ bai da lokaci na. Don haka na ji na tsani zama a gidan. Kawai na shirya kayana na tafi gidan Baba Aminu. Matar Baba Aminu mai suna Hafsat tana da kirki sosai. Na tarar da ita tana gyaran kifi. Za ta yi farfesu. Ta tare ni da murna sai cewa ta yi, "A'a mutanen Turai, barka da zuwa. Ga mutanen waje, ke ce tafe? Sannu da zuwa." Na ajiye hijabi na. Bayan na shiga da jakar kaya na ɗaki, muka gaisa har ina tambayar ta ƙawata Rufaida. Ƙanwarta ce, ina ƙarama ina yawan zuwa gidan saboda Rufaidar idan ta zo wurin Anti Hafsat muna haɗuwa da ita. Sai Anti Hafsat ta ce min hutu na zo ne? Sai na ce mata eh. Sai na ce anti ina nan sai kun gaji da ni. Ke dai sai na kusa komawa zan tafi. Ta yi dariya ta ce ke dai ba kya gajiya da zolaya ko? Dama kafin na taho sai da na sanar da Umma duk wanda ya zo nema na a ce ba na nan. Ko ya tambayi inda nake kar a sanar da shi. Na yi wannan hikimar ne kar Yaya Abubakar ya ƙara dawowa. Kuma ba na so Baba ya dawo akan maganar da ya ce mu koma gidansa. Don Allah ya sani da hankalina mahaifiyata na raye, ba zan iya zama gidan da nake zaman marainiya ba, gidan da ba ni da kowa sai tarin makiya. Shirin nan na AQ kwana da kwanaki yana damuna, ba waya ba saƙo, ko dai laifi na yi masa. Idan na yi masa laifi ma sai ya sanar da ni. Zuciyata ta shawarce ni akan ni fa mace ce, kawai in share al'amarinsa. Idan abin ya dame shi ya kawo kansa. Kuma amma ban ji na daina son sa ko tunaninsa ba. Ya yi ƙoƙari matuƙa, duk lokacin da ta bugo waya ya kashe yakan ji ba daɗi. Ya san tana cikin matuƙar damuwa, don me yake mata wulaƙanci? Ya ba wa kansa amsa da ita ta siya. Tabbas yana son ganinta, yana azabtuwa da rashin jin muryarta mai sa nutsuwa. Yau satinsa 2 bai ganni ba. Hankalinsa ya dawo tare da tuna ɗaya daga cikin kalamaina. Kana so ya kashe ni, ya raba ni da karatuna? Ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Gaskiya ya kamata tun farko ya tuhume ta kafin ya hukunta ta. Dama shi saɓani rashin fahimta ke kawo shi. Da alama ita ma ta yi nata fushin tunda har ta daina kiransa. Ya zama dole ya neme ta, ya ji gaskiyar al'amarin. Maimuna, wai ke a tunaninki idan muka kawar da malam ba za mu haɗa da ɗan uwansa ba? Ta ce, kai yaya, shi kuma me ya yi? Na ga fa da shi ake ta faɗi tashin ganin an ƙwace dukiyar nan. Ni dai gaskiya ban lamunta ba. Ta ɗaga mata hannu. Tsaya don Allah, ashe har yanzu baki da tunani? Ya zama dole malam na tafiya shi ma ya bi shi. Ta ce, ni fa yaya ina son mijina. Ta ce, ni ba na son nawa muke shirin kashe shi. Ta ce, yaya ai ni ba ni na ce a kashe shi ba. Ta ce, wannan harka fa duk ta kuɗi ce, ke dai ki ce baki gane bakin zaren ba. Yanzu idan malam ya shuɗe wata rana fa yana iya tunanin ɗaukar fansar ɗan uwansa gare mu. Kin san fa yadda son ɗan uwa yake. Na tabbata wani ya kashe ni a yanzu sai inda ƙarfinki ya ƙare. Gara ya bi shi mutu duniyar a tsanake mu da 'ya'yanmu. Da alama 'yar uwarta ta fara wayar mata da kai. Ina zaune kusa da Anti Hafsat, wayata ta yi ƙara. Na yi zaton Umma ce. Ina dubawa na ga my love. Na ɗauka muka gaisa. Ya ce, ina son ganin ki. Na ce, ai ka san inda nake. Sai cewa ya yi, inda nake ne baya son zuwa. Ina iya zuwa neman wani wurin da zai same ni domin maganar tana da muhimmanci a gare ni. Wai ya rage nawa. Ina gudun kar in watsar da al'amarin shi. Yadda yake magana akwai wata a ƙasa. Zuciyarsa ta hargitse, wai me ya faru? Don me ba zai sanar da ita laifinta ba, kamar yadda ya yi niyya? Yana magana ta kashe waya. Ko dai zarginsa ya zama gaskiya, yanzu ba ta son sa. Ko zai karya alƙawarin da ya yi mata na komai rintsi yana tare da ita? Shi kansa ya san santa na nan daram, kawai kishi ne matsalarsa. A gurguje ya je Batsari ya aika kiranta, bata nan. Ina ta je? Aka ce ba a san inda ta je ba. Tana dai cikin gari. Yarinyar da ya san bata yawo. Cikin rashin kwanciyar hankali ya koma gida. Shi yanzu ya zai yi? Babban abin da ya fi damunsa shine tafiyarsu kwanaki 3 kawai Ya yi saura. Ina zai ganta ya sanar da ita? Ba zai so duk wani ɓatanci da ke tsakaninsu ya shafi karatunta ba. Ko ba komai yana tausaya mata kamar yadda yake tausaya wa kansa. Wata dabara ta faɗo masa a rai. Washe gari da ya je sai ya ce ana sallama da Alhaji. Muhammad ne ya fito ya masa jagora har cikin gida. Momi ta ce, "A ɗana, dan Sha'awatu ba ta nan ba a ganin ka." Ya ce, "Wallahi Momi ba haka ba ne, ina zuwa idan na aiko sai a ce min ba ta nan. Ga tafiya saura kwana 2 kawai ya rage mana." Ta ce, "Allah sarki, ai laifinka ne, nan gidanku ne kawai ka dinga shigowa idan ka zo. Don haka daga yau ka daina tsayawa a waje." Muhammad ne ya raka shi gidan Baba Aminu. Ya shiga ya sanar da ni zuwan AQ. Ƙamshin turarensa kawai na jiyo ya sanyaya zuciyata tun kafin na ƙarasa. Yake ta murmushi. Ban ce komai ba banda sallama. Sai cewa ya yi, "Me yasa kika guje ni? Ko dai yayanki kike so? Faɗa min dan Allah." Na ce, "Kai me yasa idan na kira wayarka baka ɗauka? Kai ka guje ni." Ya ce, "Kishinki nake yi, na zo kika ce ba za ki zo ba. Yaron yake faɗa min wai yayanki yana zuwa." Na ce na baro gida ne don ba na son ya rinƙa damuna. Kuma da aka ce maka ya zo, ce maka aka yi ina son sa? Na ga idan ka zo a waya kake kira na. Sai nai zaton shi ne ya yi amfani da haka don in fito. Abubakar kuwa kullum sai ya je gida a ce ba na nan. Sai ya yi zuwa nawa, ya yi aike har ya gaji. Kullum soyayya ta ƙaruwa take a zuciyarsa. Ni kuma gashi na ƙi sauraron sa, bare mu fahimci juna. Kullum yana ɗaki kwance baya zuwa ko ina. Sai aikin tunani da kallon hotuna na wanda ya ɗauka a can Switzerland. Murtala ne wanda ya zama ɗan matashin saurayi, ya shigo yana ‘yan waƙe-waƙensu na yaran zamani. Yaya ya dube shi cikin takaici, ganin wai yara ba su san su yi sallama ba idan za su shiga guri. Yana ta masa faɗa, ya lura da hotona da yaya yake kallo, ya ɗauka tare da cewa, "Kai yaya, yarinyar nan ta yi, da ita za ku daidaita ne?" Yaya ya ce, "Kai ma baka san ‘yar uwar taka ba?" Ya ce, "Wace ce? Ashe muna da ‘yan uwa a nan kusa." Ya ce, "Sha'awatu, ‘yar gidan Baba Abdullahi. Ka san Turai ba wasa ba ce yaro." Mamaki ya kama Murtala, ashe ‘yar uwarsa ce kenan, shi ma yana da ikon cewa yana son ta. Ya yi murmushin ƙeta, shammatar yaya ya yi, ya sace hoton da yayan ya tambaye shi, sai cewa ya yi bai gani ba. Haushi ya ƙara kama yaya Abubakar. Ɗan hoton da yake kallo ya ji sanyi a ransa, wai yanzu ya ɓata bai gan shi ba. Shi dai ya zai yi da son maso wani da yake fama da shi. Daidai lokacin da AQ ya maido ni gida domin in yi shirin tafiya, sai na ji an kira ni. Jimana don Allah minti 2. Yaron ba wani baƙon fuska ba ne a wurina. Na gane shi sosai. Na kalle shi cikin mamaki na ce, "Ina ji, faɗi bayaninka." Ya ce, "Kamar dai yadda kika sani, mu ‘yan uwan juna ne, mun daidai tsawon lokaci ba ma tare, ba tare da ɓata lokaci ba. Na zo ne in miki tayin soyayya ta." Sai na ce, "Amma kai banza ne, jaki mara tunani, wai ma kana sallah kuwa? Ji wani askin kanka." Na yi gaba ya riƙo hannuna, ina juyowa na ɗauke shi da mari har sau biyu. Sai da ya duka hotona ya faɗo daga gaban aljihunsa. Na ɗauki hoton na saka a jaka. Ya ce, "Kika mare ni?" Na ce masa, "Ko za ka rama ne? Ɗan iska kawai." Na maido ƙofa na rufe har sai da ta buge shi. Wallahi ba dan yana gudun gaba ta ƙi shi ba, da babu abin da zai sa ya wanke kyakkyawar fuskarta da mari ba. Amma ba komai, ya san abin da zai yi nan gaba. Su zuba dai. Tabbacin da nake da shi cewar daga yau idan na tafi.
A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.